Duk wanda suke buƙatan wata kwangila a wasu wurare, to lallai su maza yanzu su sa addu'a su nemi wannan kwangila. Muna sanar muku da bayanin sabulu. Bayanin sabulu, lallai mun haɗa sabon sabulu, ga su nan kala-kala. Insha Allahu su sabulu ne na wankin taurari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum Malam yana ƙoƙarin gabatar da ainihin ilimai kala-kala, musamman wanda suka shafi rayuwar ɗan adam da kuma ainihin ilimin taurari. A yau Malam zai yi ƙoƙari dangane da mana bayani akan shiga rana burjin ƙausu. Don haka masu burjin ƙausu, sai ku shirya, za a fara ainihin bayanin wannan burji. Don an Allah yadda, ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da malam yanzu yanzun nan. Akaramakallahu, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi jawabi a baya, muna kan burjin watan da ya wuce, rana ta shiga burjin Aƙarabu, mun yi bayani a kai. Mun kawo dogon bayani akan yanayin tafiyan duniya da yadda al'amurka za su kasance a duniya da kuma abin da ya danganci rayuwar masu wannan burji maza da mata. Alhamdulillahi, duk da dai karatun burjin shi Aƙarabun an biyo mu bashi, ba mu kammala duka ba. Na mizani ma da ya wuce baya an biyo mu bashi, duka dai za mu dinga biyan bashin. Alhamdulillahi, yau za mu tashi bayani akan shiga rana burjin ƙausu da kuma abubuwan da za su faru a duniya insha Allahu, da kuma abubuwan da ya kama irin nasarorin da za a samu. To a taƙaice dai, a yau muna 30 ga watan 5, wanda yake hijira ta 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 11, 2025. A halin yanzu rana ta fita daga burjin Aƙarabu ta shiga burjin Ƙausu, ta yi tafiyar 00.40 digiri. Ba ma dai ta kai digiri 1 ba, tana zero ne point. Shi ma kuma wata yana kan burjin Ƙausu, yana da daraja 26.40. To a halin yanzu burjin da yake, wato shi burjin da rana take kansa, duk burjin da rana ta hau kansa shine ɗali'i a wannan lokacin, kuma shine yake sharafi, shine yake mulkin duk wani burji. To yanayin da mutane za su kasance a duniya a cikin waɗannan kwanakai 30 shine sannan kuma za a samu yawaitan wato kyaututtuka. Wannan lokutan shuwagabanni da masu faɗa a ji da manyan mutane za su dinga yawan kyauta. Kaga masu buƙatan wani abu wajen manyan mutane ko ta alfarma su dage da addu'a a wannan lokutan. Kwangila za ta yawaita, ‘yan kwangila za su dinga samun kwangila. Akwai irin kwangilan da in an daɗe ba a fitar da ita ba ta maƙale, to a maza a sa addu'a a wannan lokacin za ta fita. Yawwa. Wata ma da kanta za ta fito, wata kuma ana yin addu'a za ta fita. Sannan kuma za a samu wato za a samu farawan kasuwanci. A wannan lokutan za ka ga ana ta ƙirƙiran sababbin kasuwanci. Lokaci ne na ƙirƙiran sababbin kasuwanci da kuma sababbin sana'a har zuwa kwana 30. Da kuma yana da kyau mutane wato su miƙe wajen dafa'i da kuma jalabi da ibɗali. Saboda akwai wanda za su dinga jefe-jefe a wannan lokacin. Sannan kuma za a samu yawaitan sadakan abinci da kayan abincin. Za ka ga ana yawan sadakan abinci da kayan abinci. Sannan kuma Za a dinga yawan buɗe sababbin kasuwanci da ƙulla mu'amala ta kasuwa a wannan lokutan, kuma wanda duk za a samu alkhairi a ciki, musamman idan an tara ranar da ta dace a fara da kuma irin sana'an da ya dace mutum ya yi, to lallai nan da nan zai ɗaga. Sannan kuma yana da kyau masu fara buɗe kasuwanci lallai su himmantu, shi ma za a samu alkhairi dai kamar yadda muke ta maimaitawa. Sannan za a samu yawaitan tunani ga mutane. Mutane za su yi ta saƙe-saƙen tunani, musamman mata. Za a yi ta saƙe-saƙen tunani mai kyau da mara kyau. Za a yi ta saƙe-saƙen tunani. Sannan a wani ɓangaren kuma akwai yawaitan tashin hankula, musamman a yankin arewa maso gabas. Sai dai amma insha Allahu abun ba zai ɗau lokaci ba. Abin dai zai tashi lokaci ɗaya kuma ma za a nemi rigingimu a rasa. Sannan kuma da barazana kala-kala, su ma mutane babu zato ba tsammani za su dinga ganin barazana kala-kala, amma insha Allahu a sa addu'a shi ma zai wuce babu zato babu tsammani. Sannan kuma za a nemi sannan kuma akwai yawan rashin lafiya, musamman na iskokai da aljannu. Su kuma a wannan lokutan shi ma za a dinga fuskanta, da kuma a dage da dafa'i na mayu shi ma, saboda mayu za su yawaita yawo. Sannan kuma za ka ga wani abun ya faru sai kai zata rashin lafiyan ta asibiti ne, wani kuma mayun ne. Ka ga duk cutan da a wannan lokutan aga ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, to a nemi maganin iska da na mayu. Insha Allahu. Sannan kuma da yawan mata a wannan lokacin zuwa kwana 30 za su damƙi kuɗi sosai sama da maza. Maza ma za su samu, amma mata kam masu hanyoyin samun kuɗi za su damƙi kuɗi sosai. Sannan kuma irin matsala ta aljannu, kaman irin masu yawon bola ɗin nan, irin mahaukata za a ga suna yawan yawo yanzu. Za a dinga ganin yawan yawon su. Allah ya kyauta. Sannan 'yan kasuwa da masu harkan fim za su samu riba mai yawa. 'Yan kasuwa da masu harkan fim yana da kyau su bunƙasa harkokinsu wannan lokacin, akwai yiwuwan samun riba. Masu fara gudanar da wani fim shi ma za su iya farawa. Akwai yiwuwan alkhairi a ciki, da masu gudanar da harkokin kasuwa. Sannan kuma akwai za a yawaita fita, wato irin kaman masu kuɗi za su yawaita fita umara. Da sauran ƙasashe. Masu kuɗi za su yawaita fita, za su yawaita zuwa umara, zuwa ziyarar manzon Allah kenan, za a yawan zuwa Madina. Sannan kuma akwai wasu za su yawaita fita ƙasashe. Shi ma musamman wasu ƙila ko su je yawon buɗe ido, wasu kuma don fita neman kuɗi. Za dai a yi ta yawan fita ƙasashe wannan lokutan. Sannan kuma sannan wasu daga cikin kayan gona za su tashi. Akwai abubuwan da suke na kayan gona wasu za su iya tashi. Musamman wanda suke masu sayan barkono. Barkono akwai gajere akwai dogo, musamman dogon barkono. To a saye shi da yawa, muna ta nanatawa. Musamman cikin kwana 30 ɗin nan, a maza a saye shi saboda barkono zai yi kuɗi. Insha Allahu. Sannan kuma idan an saya za a samu riba insha Allahu. Sannan kuma a wannan lokutan a dage da addu'a sosai, akwai yawaitan jefe-jefe. Dai Allah shi kyauta. Masu burjin ƙausu yana da kyau wato su dage su yi burjinsu na zobe na burjinsu, zoben burjinsu kenan, da kuma duk abin da ya danganci harkoki na ayyukan zobe su ma za a iya musu wannan lokacin. Kuma wuridin da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine ya Azizu ya Mu'izzu, ya Azizu ya Mu'izzu ƙafa 1000, sai ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshen ta ƙafa 41. Sannan kuma kamar yadda kullum muke ƙara jawabi, duk wanda suke buƙatan wata kwangila.
A wasu wurare. To lallai su maza yanzu su sa addu'a su nemi wannan kwangila. Muna sanar muku da bayanin sabulu. Bayanin sabulu, lallai mun haɗa sabon sabulu, ga su nan kala-kala. Insha Allahu su sabulu ne na wankin taurari, wanda insha Allahu ka kai aiki da su, kasuwa takan buɗe sosai. Harkoki kan buɗe, alƙawarka sukan cika, abun duk da ya kasa ci gaba. Akwai hayaƙinsa ma duka gashi, a shi a ɗan Sudan kenan. Muna ce masa ɗan Sudan. Don Allah ya yarda shi ma, in Allah ya yarda idan aka fara aiki da shi, musamman a ce a maka haɗi ga sabulun ga hayaƙi. Yawwa, to in Allah ya yarda shi ma akan samu irin wanda abubuwa su ƙi miƙewa, abubuwa na rayuwa sun ƙi miƙewa. Da ɓangaren kasuwa shi ma dai za a iya aiki da wannan sabulai. Ga kuma hayaƙai na kasuwa su ma dai daban-daban. Da ɓangaren mata masu matsalar miji, su ma duka akwai abubuwa da muke haɗawa. Da kuma maza dai su ma masu matsalar sanyi, da mata ɗin da wanda ba sa samun kuzari wajen jima'i da sauransu. Da dai abubuwa da yawa dai. Insha Allahu da masu buƙatan planning na laya, family planning muna da ita insha Allahu. Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ko riga da kun sani al'adar wannan shiri akan yi ƙoƙari ainihin amsa wa mutane tambayoyinsu wanda suke turowa a comment section. A yau ga shi wasu sun turo tambayoyinsu, insha Allah kuma za ku iya turo tambayoyinku ko tafukan hannunku. Akramakallah, wannan yake tambaya tsakanin auren Ibrahim da Zainab, ya wannan aure yake?
Alhamdulillah, auren Ibrahim da Zainab akwai ɗaukaka sosai da buɗi. Da auren kuɗi ne gabaki ɗayansa. Musamman a ce yana kasuwa. Zai wahala ka ga Ibrahim ya auri Zainab ka ga ba a cikin buɗi. Zai wahala. Insha Allah.
To masha Allah, akramakallah, ga wani mai tafin hannu wanda ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa da kuma abin da yake tare da shi.
To alhamdulillah, shi wannan mai hannu zai samu farin ciki da walwala a wannan lokutan. Da harkoki in Allah ya yarda da farin ciki, kuma zai ta baki musamman 'yan uwa. Zai fita daga cikin damuwa ya zuwa walwala insha Allahu. Zai kuma yi hulɗa da manyan mutane a rayuwarsa.
To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji inda malam ya bayani dangane da masu burujin ƙausu, kuma aka yi magana dangane da irin addu'ar da za su yi don samun waraka da buɗi a rayuwarsu. Kana za ku iya amfani da wannan lamba da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana ta WhatsApp ko ku kira shi kan tsaye a ainihin al'amuran da suke damunku. Za ku iya tuntuɓar malam dangane da ainihin karɓar magani ga masu cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutum yana luwaɗi ya rasa yadda zai ya daina, to in Allah ya yarda za ka yi wa malam magana, za a samu waraka da yardar Allah. Abubakar Adam ma nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan talabijin mai albarka. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.